A jamhuriyar Nijar, hukumomin ƙasar sun tabbatar da tserewar tarin fursunoni waɗanda suka hada da manyan 'yan ta'adda daga babban gidan yarin garin Kutukale mai tsananin matakan tsaro a cikin jihar Tilaberi. Tuni ma dai hukumomi a Nijar ɗin suka sanya dokar hana zirga-zirga cikin dare a jihar ta Tilaberi, tare da baiwa gwamnonin wato ilahirin jihohi a ƙasar umarnin ɗaukan matakan farautar 'yan kasan da suka tsere. Tuni ma dai wasu 'yan Nijar ɗin suka fara nuna damuwa akan yadda lamarin ya faru a wannan gidan yari mai matakan tsaro. Wakilinmu a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, na da ci gaban labarin.
Da tsakiyar ranar Alhamisin jiya ne fursunonin gidan kasan na Kutukale, wanda ke zama a jerin gidajen waƙafi mafi matakan tsaro a Nijar, da ƙunshi manyan 'yan ta'adda da gaggan barayi da sauran masu aikata muggan ayyuka, suka tayar da bore, inda ba a san ko ta halin ƙaƙa ba suka mallaki bindigogi waɗanda suka ba su damar murƙushe jami'an da ke tsaron gidan yarin. Wasu majoyi waɗanda ba na gwamnati ba na cewa fursunonin, waɗanda kawo yanzu ba a san adadinsu ba, sun yi nasarar kwasar makamai da ma waɗansu motoci da suka yi amfani da su wajen arcewa. Sai dai Malam Bunti Jallo, wani tsohon soji da ke sharhi kan harkokin tsaro a Nijar, ya ce akwai ɗaurin kai a cikin lamarin, wanda ya ce akwai buƙatar babban bincike a cikinsa.
Mu abin da ya faru Kutukale jiya, an mu ba mu gane ba, tunda prison de haute sécurité, yaya ne don dan kaso za su yi har su samu bindiga cikin kasan nan su zo su kore masu gardi su shiga cikin daji? Harkan nan kar a yi wasa da shi, tunda kun san terrorist nan kuɗi gare su fa, suna yi masu sa 'yan miliyar cikin iri wannan harka. Don shi ne ya kamata gwamnati ya bi bincike a gane yadda an ka yi, kuma waɗanda suna da hannu ciki, ko ma soje ne, ko ma gar ne, ko ma wane ne, ya kamata a yi mai hukunci yadda ana hukunci mu dan ta'adda.
Ma'aikatar cikin gida ta ƙasar Nijar dai ta sanar da baza jami'an tsaro domin farautar 'yan kasan da suka gudu, tare da bayar da umarni ga illahirin gwamnonin yankunan ƙasar Nijar guda bakwai da su ba da haɗin kai ga matakin. Sai dai Malam Musa Mumuni, wani ƙwararre a fannin harkokin tsaro a Nijar, ya ce daga cikin 'yan kasan da suka tsere akwai waɗanda babbar barazana ce ga tsaron lafiyar Nijar.
Wannan abun asha da ya faru a gidan kwaso Kutukale, muna Allah wadai da shi, saboda yau a ce 'yan kwaso sun samu galaba bisa ga sozawanmu da aka da su, ha a ce ɗan ta'adda yau 246, daga cikinsu akwai manya-manyan 'yan ta'adda waɗanda duk duniya tana neman su, sun samu sun gudu. Wannan abu yana nuna sakaci na tsaro da kumshe da wannan tahiya ta wannan sojoji.
Su ma dai hukumomin jihar Tilaberi sun sanya dokar hana yawon dare ga mutane da sauran ababen hawa a faɗin jihar. Kuma Malam Bubakar Jallo na ƙungiyar makiyayan arewacin jihar ta Tilaberi ya kira ga mutan karkara da su baiwa jami'an tsaro haɗin kai a aikin farautar waɗannan 'yan kaso da suka gudu.
Fatan mu dai Allah ya sa hannu bisan su. Na biyu kuma, kiran da muke ma mutanenmu, mutanen daji da makiyaya da manoma wanda yau suke cikin daji, tunda yau damana ne, akwai mutane cikin daji ƙwarai, su ba da gudunmawa, su kama musu jami'an tsaro da a samu mutanen ga a sa hannu bisan su. Ai ba ma cikin daji, ai ma cikin gari suna iya shigo. Don ka kenan ko ina dai a sa hankali. Allah ya ba jami'an tsaron mu sa'a don su sa mutanen ga su kama su.
Har ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto dai, mahukuntan Nijar ko da yake sun tabbatar da afkuwar lamarin, amma ba su kai ga bayyana adadin 'yan kasan da suka gudu da ma asarar rai ko ta jikkata da aka samu a cikin lamarin ba. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To daga Nijar ɗin yanzu za mu je Najeriya, inda a Najeriya rattaba hannu da gwamnan jihar Sokoto da ke arewacin ƙasar ya yi akan dokar da ake ganin ta rage ƙarfin iko ga.